wa akhrajahu Tirmidhi min hadith Ibn Umar wa fi sarki yake faɗa a cikin wato aya cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Menene as-sabil? Wannan hanyar da Allah madaukakin sarki ya ambace ta a ciki, me ake nufi da ita? Qalu, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa azzadu war rahila, ka samu guziri kuma sami wato dabbar da za ta ɗauke ka, ko jirgin da zai ɗauke ka, ko abin da zai ɗauke ka ya kai ka, shine ake nufi da as-sabil. Rawahu ad-Daruqutni, Imam ad-Daruqutni ya fitar da wannan hadisin, wa sahahu al-Hakim, Hakim ya inganta wannan hadisin. Hakim Saboda Abu Abdullah ya ce hadisi ne ingantacce, amma suka ce warrajihu, zance mafi wato rinjaye akan wannan hadisin, irsaluhu, ya inganta amma mursali. Wa akhrajahu Tirmidhi min hadith Ibn Umar, sannan Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin daga irin wannan hadisin daga hadisin Ibn Umar aidan, wa isfi isnaduhu da'afun. Suka ce dukkan su dai idan ka koma zaka ga wato a cikin sanadin hadisan wato hadisi ne wanda yake a mai rauni. Wannan hadisin ɗaya daga cikin malamai, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya bi wato hanyoyinsa, shine wato a Sheikh Abdulrazak Al-Mahdi a cikin tahqiqin da ya Imam Al-Qurtubi, da ya zo cikin wato mas'alar da Imam Al-Qurtubi ya tattauna akan wannan mas'alar, yake cewa akhrajahu Ad-Daruqutni, ya ce wannan hadisin Daruqutni ya fitar da shi a cikin mujalladi na 2 shafi na 218 daga hadisin Ibn Abbas da hadisin Anas da kuma hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Ibn Umar da Jabir da Aisha da Aliyin da Abdullahi bin Amr bin al-Asi, akhrajaha kullaha fi awwal kitab al-hajj. Yace Daruqutni ya fitar da wannan hadisin daga waɗannan hanyoyin da waɗannan sahabban duk gaba ɗaya sun rawaito irin wannan hadisin, ya ambaci hadisin a cikin farkon kitab al-hajj. ذكر الحافظ في التلخيص الخبير، Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin wato littafin at-Talkhis al-Khabir ya faɗa a cikin wato mujalladi na 2 shafi na 221, yake cewa dukkan hanyoyin wannan hadisin masu rauni ne. Wa qala, yake cewa dukkaninsu masu rauni ne. Wa qad qala Abdul Haqqi, yake cewa Imam Abdul Haqq, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya faɗa inna turuqahu kullaha da'ifatun, ya ce dukkan hannonin da aka rawaito wannan hadisin wato da'if, masu rauni ne. Wa qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa la yathbutu musnadan, yake cewa wannan hadisin bai inganta a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi shi, bi ma'ana sanadinsa bai tike ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasahihu min ruwayati an al-Hasan mursalan, ya ce amma abin da ya inganta daga cikin ruwayoyi da aka rawaito waɗanda suka fassara me ake nufi da sabil da cewa shine guziri da abun hawa, yake cewa mursali ne daga Hasan al-Basri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya ƙara rahama gare shi, shi ya faɗi wannan. Yake cewa mursal al-Hasan, yake cewa sai dai wato shi wannan mursalin iza utudida bi riwayatin da'ifa, idan aka karfafe shi da ruwayoyi waɗanda suke masu rauni wanda aka rawaito daga cikin waɗancan sahabban masu yawa, wato hadisin zai wato ƙara matsayi ya tafi zuwa ce wato hasan ne. Bi ma'ana malam yake cewa wa huwa min qabilil hasan, hadisin zai iya zama yana daga cikin abin da ake ce masa hasanul lagaihi. Wa qad hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta hadisin kuwa. Wanne ya inganta? Shi ne hadisin Ibnu Umar, Allah ya kare da a gare shi, wanda Tirmidhi ya rawaito shi, yake cewa qama rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wani mutum ya tashi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma yujibul hajja, menene yake wajabta hajji? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azzadu war rahila, idan kana da guzuri, kana da abun hawa, shikenan aikin hajji ya zama menene? Wajibi a tare da kai. Kala ya rasulullahi, sai ke cewa manzon Allah, famal hajju, menene aikin hajji ne? Fa qala ash-sha'ithu at-tafilu. Wa qama akhar fa qala ya rasulullahi, wa mal hajju? Fa qala al-ajju wa-thajju. Ashahid a cikin hadisin shine abin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yake wajabta hajji? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa azzadu war rahila. Wannan hadisin shi ma wato malamai sun bi shi cewa da'ifi ne, an gane ko, duk da Turmuzi ya hassana shi, amma suka ce idan ka bi dukkan hanyoyin hadisan ka haɗa su da'ifan da wancan mursalin da wancan yake ingantacce ne, hadisan za su ƙara ƙarfi su zama abin da ake ce masa hasanul lagairihi. Wallahu alam.
To, wa dhahaba ila zalika Umar bin al-Khattab wa ibnuhu Abdullah wa ibnuhu wa Abdullah ibn Abbas wal Hasan al-Basri wa Sa'id ibn Jubair wa Ata wa Mujahid, wa ilayhi dhahaba ash-Shafi'i wa Thawri wa Abu Hanifa wa ashabu Ahmad wa Ishaqa wa Abdul Aziz bin Abi Salama wa ibn Habib, wa zakara Ibn Abdus mithlahu an Suhunun. Yake cewa wato wannan fassarar da cewa abinda yake wajabta aikin haji shine azaduwar rahila, mutum ya samu guzurin da zai tafi aikin haji, sannan ya samu abin da zai aiki hakan haka. Yace haka waɗannan mutanen suka tafi akai, bi ma'ana mazhabin su ne, haka suke tafi akan wannan fassarar. Yace a cikin su akwai Abdullahi Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi, da ɗansa Abdullahi dan Umar, sannan da Abdullahi bin Abbas, da kuma Al-Hasan al-Basri, da Sa'id bin Jubair, da Ata, da Mujahid. Haka Imamu Shafi'i da Sauri da Abu Hanifa da Abu Kirsuna da ashabuhum wa Ahmad wa Ishaqa da duk wannan da Abdulaziz ibn Abi Salma a cikin malaman Malakiya, da Ibn Habib da Ibn Abdus ya rawaito irin wannan daga cikin wato Suhunun, da cewa abin da ake nufi da wato asabil shine azadu war rahila, wato azad guziri da kuma rahila, wato abin hawa. Bi ma'ana shine duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya baka halin da za ka yi guziri, ka bar wa iyalinka abin da za su ci a gida ba tare da sun tozarta ba, sannan ka samu abin da zai ɗauke ka ya kai ka aikin haji. Saboda haka kai ka sami ikon da Allah maɗaukakin sarki yake cewa ka tafi aikin haji. Bi ma'ana da aka ce man istata ilai sabila, wanda ya sami ikon tafarki, ya sami ikon hanyar tafiya ɗin nan, to kai ka sami ikon wato tafiya kenan, ka sami ikon hanya. Saboda haka ba aikin haji ya wajaba a tare da kai, aikin haji ya wajaba a tare da kai. Malamai sun yi saɓani cin yawa alal wujubi ne ko alal tarahi, alal fauri ne alal tarahi. Shin cewa aikin waje haji yana wajaba akan mutum ne alal fauri a bisa gaggawa, ko kuma alal tarahi a bisa wato dan jinkiri? Bi ma'ana da ka samu wannan shikenan shekara mai zuwa dole sai ka tafi, ko kuwa a'a ka dan jirkita ka ce to bari in ƙara kaza nan da shekara ɗaya biyu kuma in shirya in tafi. Wannan malamai sun yi saɓani, amma dai waɗanda suka fi suka ce fastabiqul khairat, ku gaggawa zuwa wajen aikin alkhairi, domin baka san irin abin da za ta faru ba da irin masibin da za su haɗu kuma gobe su hana tafiyar. Sannan kuma baka sani ba Allah madaukakin sarki watakila ya kai ka shekara mai zuwa ko kuma baka ta kai ka ba. Saboda haka duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya hore ma ka samu wannan damar, malamai suka ce kirsin to shikenan a lokacin aikin hajji ya wajaba a waje ka sai ka tafi. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wannan hadisin fa da'ifi ne, mai rauni ne. Saboda haka fassarar a ce cewa abin da ake nufi as-sabil shine azzadu warrahilatu, wato guzuri da abin hawa, a'a su fa a wajen su ba haka ba ne. A cikin waɗanda suka tafi a haka shine akwai Imamu Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa idza qadara alal mashi wajada zada fa alaihi fardul hajj. Yake cewa dukkan mutumin da baligi qadara alal mashi, wanda zai iya tafiya da kafafuwansa, yana da ƙarfin da zai tafiya da kafafuwansa, wa wajada azzada, kuma ya samu guziri da zai ɗauke shi ya kai shi aikin hajjin nan, fa alaihi fardul hajj. Malik ya ce to farillar aikin hajji ta wajaba a kansa, inji Imam Malik. Kaga Imam Malik bai kawo arrahila ba, abin hawa, wa inna ma abin da ya kawo kawai menene? Guziri. Idan kana da guziri kuma kana da ƙarfin da zaka taka da ƙafarka ka tara ka sai daga ka tafi, shikenan. Yake cewa ya fara wajaba a kanka. Yace wa in lam yajid rahilata wa qadara alal mashi nuzira. Yake cewa ko da idan bai sami abin hawa ba kuma zai iya tafiya akan kafarsa, sai a saura a ikir suna a duba a gani. Fa in kana malikan lizzadi, idan ya kasance cewa ya mallaki guziri, wajaba alaihi fardul hajj. Yake cewa to farilla hajji ta wajaba a kansa. Wa in lam yakun malikan lizzadi, amma idan bai mallaki guzuri ba, walakinahu yaqdiru ala kasbi hajatihi minhu, yake cewa sai dai yana da ƙarfin da zai iya tsururuta ya yi aiki ya samu kuɗin da zai tafi da shi aikin hajjin a cikin hanya, shi ma nudira, sai a duba a gani. Bi ma'ana ga ƙarfi kuma zai iya tafiya, kuma yana da irin yadda zai iya yin aiki a hanya ya samu kuɗi da zai kai shi zuwa can, to shi ma sai a duba. Da ai mutanen haka da haka suke ko, idan mutum ya ɗan sami ɗan abin da zai siya daga nan ya kai Maiduguri ya siyar, daga Maiduguri ya ɗan ɗauka ya ɗan Samu abin da zai siya ya kai Fallomi ya siyar, daga Fallomi ya ɗan sai wani abin ya ɗauka ya je ya kai yake da suna Abace, daga Abace ya ɗan sake ɗaukan wani abu ya tafi ya je kai Niyala ko Jinaina. Idan duniya kuma ta rufe shi a nan wajen, damuna ta taho ba hanyar tafiya, ya ɗan ɗebi mutane, to fa ni akan aikin hajji nake, shikenan ku ɗan bani waje in noma in ɗan samu abin da zai yi, ya nomansa abin da ya noma. Saboda haka ya siyar, ya ƙara guzuri a hannunsa, lokaci ya sake yi ya ƙara yin gaba ya sai wani abu, haka suke zuwa da ko. To Imam Malik ya ce idan zai iya irin wannan, zai iya neman wa kansa da kansa kuɗi a hanya, an gane ko ya aikin ƙarfi yana tafiya har ya je, ya ce nudar sai a duba a kani. Fa in kana min ahli al-muru'ati mimman la yaksibu la yaktasibu an bi nafsihi la yajibu alayhi. Yace idan yana daga cikin manyan mutane wanda baya iya zuwa ya je ya aikin dako ko ya aikin kaza da kansa, wanda zai iya samu kuɗi, yace to nuzur sai a duba a gani. Fa in kana, inji Imam Malik yake cewa wa in kana mimman yaktasibu kifayatahu, idan yana daga cikin mutanen da za su iya nemo wa kansu abin da zai riƙe su, bi tijaratin, da kasuwanci, au sana'atin, ko sana'a, lazima hu fardu hajji, yake cewa aikin hajji ya farta a kansa. Kaga a nan wajen koda bai da guziri, amma zai iya nemo wa kansa aiki, ya yi dako, ya yi aiki, ya yi kaza, yana tafiya har ya je can wajen, ya ce shi ma aikin hajji ya farar a bansa. Wa haka za idan kanat in kanat adatuhu mas'alatan nasi lazimahu fardul hajji. Haka Imam Malik ya ce idan daman ya saba shi na roƙon mutane a bashi, ya saba da roƙon mutane, to shi ma idan zai tafi yana kan hanya ya tsaya ya roƙa, ya tsaya ya roƙa har ya je, ce shi ma wato aikin hajji ya farada a kansa, ya zama wajibi a kansa. Wa kazalika aujaba alal maliku alal mutiqi al mashi al hajji wa illam yakun ma'ahu zadun wa rahila. Malamai, malam Imam al-Qurtubi yake cewa haka wato Imam Malik ya wajaba aikin hajji akan mutumin da yake da iko tafiya zuwa hajji, ko da kuwa bai da guzuri da wato rahila, wato abin hawa. Mutum yana da ƙarfin da zai tafi, shikenan ya tafi ya je ya aiki a hanya har ya je. Wa huwa qawlu Abdullahi bin Zubair wa Sha'bi wa Ikrama. Yake cewa wannan kuwa ita ce wato irin mazhabar wato Ibn Zubair, Allah ƙara yadda a gare shi, da kuma Sha'abi da Ikrima, Allah ƙara wasu yadda. Ƙala Muqatilu, Muqatil yake cewa, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, yake cewa kallafa Allahu nasa an yamshu ila baiti. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora wa mutane da su yi tafiya zuwa aikin wato zuwa Maka don yin hajji. Yace law anna li ahadihim mirathan bi Makka akana tarikahu. Yace mutum idan kace da shi ya tafi aikin hajji, ya je ya aikin hajji, sai ya ce ai Allah maɗaukakin sarki ya ce man sada ilaihi sabila. In ka tambaye shi ya ce ba ni da guzuri, ba ni da abin hawa. Ya ce da a ce an bar ma wani gado a Makka, gadon babanka ne gashi can, ka je ka karɓo. Ya ce kuna ganin zai ce bai da kuɗi, bai da guzuri, bai da abin hawa, a kani tare ka zai bar shi? Ya ce faliyan ɗalik walau habuwan. Ya ce na san mutum kuwa wanda aka faɗa masa kana da irin wannan gadon, ka tafi ka je ka karɓo a Maka, ya ce zai tafi ko koda da jan jiki ne, koda da jan ciki ne dan ya je. Ya ce kazalika yajibu alaihi alhajj. Ya ce haka shi ma ya wajaba kan aikin hajji a wajensa. Duk wannan malamai suna magana ne akan menene zai wajabta wa mutum aikin hajji. Shin samun guziri ne da abin hawa ko kuma a'a? Malamai bar suka ce azaduwar rahila, duba da wannan hadisin. Shi kuma Imam Malik ya ce a'a, mutum yana da ƙarfin tafiya, yana da guzuri, shikenan, ko da bai da abin hawa, bai da abin hawa, bai da guzuri, amma zai iya yin aiki a hanyar har ya kai kansa, shikenan. Ya saba roƙo ne, daman al'adarsa ce roƙo a bashi, shi ma ya roƙo, shikenan. Amma ba zai ce yake da suna ba shikenan kuma ni na zauna aikin hajji bai farta a kaina ba. Yace mutukar yana da ƙarfin da zai tafi a kafa, shikenan ya kama hanya ya tafi, ya ta abin da yake da suna neman abin da zai kai zuwa gare shi. To wa qad ruwa Ibn Wahab wa Ibn al-Qasim wa Ashhab an Malik, yake cewa Ibn Wahab wa Ibn al-Qasim daga cikin ɗaliban Imam Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, da Ashab, Allah ya ƙara rahama a gare su gaba ɗaya, sun rawaito daga Malik cewa an tambaye shi an hadhihi al-aya, aka bisa wannan ayar cewa walillahi ala nasi hajjul baiti liman istata ilayhi sabila, fa qala an-nasu fi zalika ala qadri daqatihim wa yusrihim wa jaladihim. Yace mutane a bisa akan haka kowa gwargwadon ikonsa ne da kuma abin da Allah ya hore masa da kuma ƙarfin ɗaukar juriyarsa da haƙurinsa. Qala Ashhabu li Malik, Imam Ashabi ce da Imam Malik, shin kana ganin abin da yake wajabta aikin hajji, wannan sabil ɗin da ake faɗa, sabil ɗin da ake faɗa shine guziri da lahir da abin hawa? Sai ce qala la wallahi, har ima da rantsuwa sai ce la wallahi wa ma zaka illa ala qadri daqatin nasi. Yake cewa shi dai abin da ya gane ya fahimta shine kawai a bisa wato ikon mutane. Wa qad yajidu zadu wallahi wa rahira, mutum zai iya samun wato guzuri kuma ya samu abin hawa, wala yaqdiru ala sayri, kuma ba zai iya tafiya ba, an gane ko. Wa akhar, shi kuma wani yaqdiru an yamshi ala rijlaihi, zai iya tafiya ma wato akan ababuwansa ya tafi. Sai saboda haka kowa da irin wato irin abin da Allah ya hore masa. Bi ma'ana ɗaka ce abu ne wanda yake kirsuna a zuciya, ka ji kai cewa zaka iya yi ko ba zaka iya yi ba. Yace wannan kawai kirsuna shikenan, amma dai aikin hajji ya faranta a kansa, ya farara a kansa. Wannan shine abin da wato kirsuna manyan kirsuna abin da suka tafi akai. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya faɗa a cikin sharhin Umda kamar yadda wato San'ani ya kawo nan a nan wajen, yake cewa ba da sarhi dihi lima warada fi zalika fa hadhihi al ahadisu musnada. Yake cewa waɗannan hadisan wato an rawaito su duk gaba ta min turkun hisanin wa mursala wa mawqufa, tadullu ala anna manatal wujubi, tana nuna cewa lalle inda aka ɗora wajabcin a kansa, inda aka ɗora wajabcin aikin hajji a kansa shine azzaduwar rahila. Idan kana da guzuri, kana da abin da zai kai ka, kana da abin da zai ɗauke ka ya kai ka. Ma ilmin nabi, tare da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anna kathiran minan nas yaqdiruna alal mashi, cewa mutane da yawa za su iya tafiya a kafa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa musu haka ba. A cikin wannan hadisin, inda mun ce hasan ne abin ligarihi, kaga a nan wajen kamar yadda Ibnu Taymiya ke faɗa a wajen sa hadisin ya hasan ne, an gane ko, da cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce da su ku tafi a kafa ba, sai ce da su azaduwar rahila, wato sai kun nemi abin guzuri da kuma abin hawa. Fa inna Allah qala fil hajji man istata'a ilayhi sabila, wato Allah madaukakin sarki ya ce a aikin hajji man istata'a ilayhi sabila. Yace to in ma dai wannan sabil din da aka faɗa a nan wajen, sabila din da aka faɗa a nan wajen, tana nufin wato iko irin wanda Imam Malik ya faɗa da irin wanda malamai suka faɗa, da cewa iko ne kawai irin na kowace irin ibada idan za ka yi ta, tana da buƙatar wani ɗan ƙoƙari a kanta. Ko sallah za ka yi, ai tana da buƙatar ka tashi, ka yi niyya, ka yi azama, ka yi wani ɗan ƙoƙari a kanta. Azumi idan za ka yi shi ma yana da buƙatar wani ƙoƙari da wani ƙarfi akan yin wannan azumin. Suka ce ai kamar haka ne, saboda haka babu wani bambanci. Wancan da aka ce sabila irin wannan ake nufi kawai, ba wai ana nufin guzuri da rahila ba ne. Ibn Taymiya ya ce a'a, ya ce da wannan ne ake nufi irin na sallah da azumi, to da ba a buƙatar a cikin aiki ayar a ce abin da ke suna manistata ilaihi sabila. Domin faɗin sabila ɗin da aka faɗa manistata ilaihi sabila, wanda ya sami iko ta farki ɗin, ai ya nuna cewa wani abu ake nufi daban. Domin da za ka yi sallah ba a ce da kai idan ka sami ikon tabarki ba, za ka yi azumi ba a ce da kai in ka sami ikon tabarki ba, amma zakka sai aka ce sai kana menene kuɗin da ya kai nisabi, ko aikin haji kuma sai aka ce ka sami iko. Ya ce to kaga lalle ikon da ake nufi ba irin wanda suke faɗa ba ne, wanda ba wani abu ba ne kuwa, in ji Ibn Taymiya, walaysa huwa illa al-mal, yake cewa ba wani abu ba ne sai dai kwato kuɗi ne kawai. Wa aidan fa innal hajja ibaratun muftaqaratun ila al-ma ila masafatin faftaqara wujubiha ila mulki zadi. Yake cewa aikin haji ibada ce take buƙatar ka ciyo dubban kilometrori idan kana nesa, inda ba kusa kake ba, kana da buƙatar tafiya mai yawa. Mutumin da yake da buƙatar tafiya mai yawa kuwa yana buƙatar ya mallaki guzuri da kuma abin hawa. Domin guzuri ka ajiye shi a gidanka, kuma ka riƙe wanda zaka ci abinci da shi a hanya, ko sannan kuma ka samu abin da zai kai ka. An gane ko? Malaka cewa kal jihadi, kamar jihadi. Domin jihadi ba a tafiya haka kawai haka, ka ce ina da ƙarfi, ainihin gwarzo ne ni, zan iya ɗaukar kafirai biyar ma in buga da ƙasa, so kawai bari in tafi. A'a, kana da buƙatar guzuri. Domin haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, laisa alal a'ma harajun, ko a cikin suratu abin da ke suna at-Tauba, laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmiluhum alai ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun.
Kaga anan Allah madaukakin sarki yake cewa babu laifi ga waɗannan idan sun zauna a cikin gida ba su tafi yaƙi ba. Makaho kamar Abdullahi dan Ummu Maktum, ibn Ummu Maktum, wa alal a'raji kamar Amr ibn al-Jumuh, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da shi ba sai ka fita ba, Allah madaukakin sarki yayi ma abin nan rangwame, ya ce a'a, ina so in taka aljanna da wannan kafar tawa gurguwa, wannan gurguwa ina so ita ma ta taka aljanna, a bannan fita yaƙin a haka. To amma dai asalin waɗannan Allah madaukakin sarki ce babu sauri. Da Allah madaukakin sarki zai hada sai ce wala alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi. Haka babu laifi ga waɗannan su ma idan sun zauna a gida, su waye waɗanda za su zo wajen ka su ce ba mu guzuri, ba mu wato abin da ke suna abin hawa da za mu fita da shi. Tawallau, saboda haka idan ka ce babu sai su koma gida suna kuka saboda jin zafi da kuncin ba su samu abin da za su fita bijin yaƙi ba. Wannan ko ya faru ga mutanen ash'ariyina, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana hada abin da za a fita gazo ta Tabuk. Manzon Allah sallallahu suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu abin hawa mu fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ban da abin da zan baku, ba ni da abin da zan baku, ba ni da abin da zan baku. Sadaka suka koma gefe suna zaune. Sai daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kira sai ce a ba su raƙuma kaza zawud. Wasu malamai suka ce biyar, ciruwa ta faɗi biyar, akwai suka ce a hazuwa kamar tara da yaka. Manzon Allah ko goma ya ba su, ce gashi nan su ma su hau su tafi. Saboda haka sai daga cikin suka ce a'a, manzon Allah sallama ba dai mun zo mun takura ba ne, mun faɗa kuma mun zauna kake jin nauyin cewa ba ka samu abin da zaka bamu ba, kuma yanzu ka ce gashi. Ya ce a'a, ya ce na yi rantsuwa ban da abin da zan baku, amma ni ba na yin rantsuwa kuma sai in ga abin da na ce ba zan aikata ba ya fi alkhairi a tare da ni, sai na yi kafara akan rantsuwata sai in aikata abin da na ce ba zan aikata ba. Ce kuma abin nan da sadaka ya zo aka ba su shikenan suka fita aikin suna wajen yaƙi. Kaga waɗannan ash'ariyi na ɗin sun zo da zimmar za su fita wajen yaƙi domin suna da ƙarfi, sadaukai ne kisu, suna ganin cewa za su iya musharaka a wajen yaƙi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi tunda ba abin da zai ba su su fita, yace ku yi zaman ku, ba ku da laifi. Kuma haka Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Kaga ya nuna cewa lallai wato irin wannan zadi din da ake nema, wato ba wai zadi ne abin da ke suna ba, abin da ake faɗa ba wai abin da ke suna kawai ƙarfi ba ne na fita aikin hajji, sai mutum ya sami wato guzuri, ya samu abin hawa. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Zubair da jama'atu min tabi'ina suka tafi akan cewa abin da ake nufi da listita'a shine hiya sihha kawai, la ghair. Istida'a ikon da Allah ya ce idan mutum ya samu ya tafi aikin hajji, suka ce lafiya. In Allah ya baka lafiya, kana da lafiya shikenan, baka buƙatar kuɗi, baka buƙatar abin hawa, baka buƙatar komai, kawai ka fita. Su kuma suka fassara da cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, domin Allah ce faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Sai suka ce ai shikenan, Allah ce faman farada fihinna alhajja fala kaza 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 kamar yadda ya faɗa a cikin aya. To Allah ce wata zawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi at-taqwa. To idan ma an ce wannan hadisin manzon Allah ya ce guzuri ake nufi da abin hawa, to ai alqur'ani ya ce mafi kyan guzuri shine menene? At-taqwa, tsoron Allah. Suka ce mutakar kana da lafiya shikenan sai ka fita. Aka ce su a'a, ba fa haka lamarin yake ba. Imam al-Qurtubi yake faɗa da ya kawo wannan aya wata zawwadu, yake cewa amara bi ittikhadhi zadi, yake cewa Allah madaukakin sarki ya umarci mutane da su riki guzuri. Haka Ibnu Umar ya faɗa da Ikrima da Mujahid da Qatada suka fassara wannan ayar. Wanda Ibn Zaid nazalat hadhihi al-aya fi ta'ifatin min al-arab, suka ce wannan ayar ta sauka ne a bisa wasu daga cikin mutane da Larabawa. Kanat taji'u ila al-hajji bila zadin, sun kasance suna zuwa wato aikin haji ba tare da wato guzuri ba. Wa yaqulu ba'dhum, sai wasu daga cikin su ce da shashin su, kaifa nahujju baitallahi wala yut'imuna, ya za a yi mu tafi mu je aikin haji kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu bai ba mu abinci ba, kai mu tafi ba tare da guzuri ba. Fakanu Abin nan yabquna alatan alan nasi, sun kasance suna zama idan suka zo aikin hajji su zama kawai yake da suna wato nauyi akan mutane. Sai Allah maɗaukakin sarki ya hana su a bisa haka, aka umarce su da su yi wato su ringa riƙe guzuri. Shine dalilin saukar wannan ayar su cikin malamai suka faɗa. Yake cewa wa kana manzo sallallahu alaihi fi masirihi rahilatun alaiha zadun. Yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi aikin hajjin sa na bankwana da ya tafi, a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wato abun hawa wanda yake ɗauke cike da guzurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qadima alaihi 300 rajulin min Muzaina. Yake cewa akwai cikin kabila Muzaina mutum 300 suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan aikin stakin aikin hajji. Falamma aradu an yansarifu, lokacin da suka gama aikin hajji su za su koma, mai manzon Allah ya ce ai musu? Faqala ya Umar zawwijil qauma. Yace ya Umar, yake cewa ya Sayyidina Umar, zawwijil qauma, ka ba su guzuri. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da hadisi, sanadinsa kuma jayyid ne. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi a cikin tafiyarsa, a cikin kaya abun da ke tafiya akwai raƙuma waɗanda suke ɗauke da abinci. Tun da gashi mun gani wata ƙabila Muzaina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo su 300 da za su koma, manzon Allah ya ce a ba su guzurin komawa. Ka kuwa guzurin komawa na mutum 300 ai ba raƙumi ke ɗaya ke ɗauke da shi ba, sai dai raƙuma ko. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tahowa da wato raƙuma waɗanda suke jini. Wa qala ba'dun nas, wasu daga cikin malamai suka ce tazawwadu ar-rafiq as-salih, abinda ake nufi shine kawai wai kai guzuri, kai guzurin abokin tafiya na ƙwarai. Yes, abokin tafiya na ƙwarai yana da kyau akan hanya, amma kuma abokin tafiya na ƙwarai ba abinci ai akwai matsala ko. Kuma Ibnu Atiya ya ce cewa wa qala hadha taysun da'ifun wal aula, yake cewa abin da yafi a dora wannan ayar shine ku yi guzuri zuwa gidan lahira daga ayyuka na ƙwarai ake nufi. Yake cewa qultu, Imam al-Qurtubi ya ce nace al-qawl al-awwal asafu, ya ce qawl na farko shi yafi inganci, shine cewa ka nemi guzuri. Fa innal murada azad al-muttakhaz fi safar al-hajj. Yake cewa fa innal murada shine azadu al-muttakhaz fi safar al-hajj, wato abin da ake nufi shine wato guzuri wanda ake tafiya ake ɗaukar sa a cikin wato tafiya aikin hajji, al-ma'kulu haqiqatan, wanda za a ringa ci, za a ci a hakikance. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas kala yake cewa kana ahlul Yaman, mutanen Yaman sun kasance ya hujjuna wala yatazawwaduna, suna tafiya aikin hajji ba sa guzuri. Wa yaquluna hajjal mutawakkiluna, su ce mu mun dogara da Allah ne. Fa iza qadimu Makka tasalu annasa, idan suka zo Maka kuma sai su ga roƙon mutane su ba su abin da za su ci. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kaga abin da ake nufi da hanyar da ikon shine menene? Guzuri. Guzuri wanda zai riƙe ka ka je da abin hawanka, sannan guzuri wanda zai riƙe iyalinka. Domin hadisi ya inganta daga Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Yake cewa ya ishe mutum wato ithman zunubi ya tozarta wanda yake ɗaukar nauyin su yake kula da su. Allah madaukakin sarki ya baka iyalinka a hannunka dan ka kula da su, ka kula da tarbiyyar su, ka ciyar da su, wajibinka ne. Wajibinka ne Allah madaukakin sarki ya kudura ma. An gane ko? Saboda ka sai kuma kawai ka ce yake da suna to ai shikenan ni ku yi haƙuri na kama hanya na tafi aikin hajji. Yaya? Sai ka ce a babu komai, ni aikin hajji na tafi, farali zan sauke, saboda haka kuma ku san yadda za ku yi. La, ba a ce ka tafi ba. Kafa bil mar'i ithman, haka manzon Allah ya ce ya ishi mutum zunubi da sabawa Allah an yudayya man yaquti, tozarta wanda yake ɗaukar nauyinsa. Allah madaukakin sarki ya ɗora ma ka ɗauki wannan abar kai da kanka, to ka kula da wato abin da yake wato yake da suna Allah madaukakin sarki ya ɗora ma. Yana daga cikin abin da yake nauyi ne. Sau da yawa wani lokacin afuwan mu dan buɗe wani abu ɗan kaɗan tarbawiyyan haka mukan yi kuskure a kansa. Shine sai ga mutum yana kula da iyalansa, yana kula da ƴaƴansa, yana kula da kaza, yana ganin wata mas'uliya ce da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa, nauyi ne a kansa. An gane ko? Amma duk da haka sai ringa tunanin cewa shi fa yana so ne fa dan nan gaba shi ma a yi masa. Kada ka kula da ɗanka, kada ka yi masa tarbiyya dan kana niyyar nan gaba ya taimaka ma. Kada ka yi wannan. Ka yi saboda sauke nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya nuna ma.
Domin Allah zai ɗauki tambaye ka akan wannan abu. Kamar yadda shi ma idan bai ma biyayya ba, Allah zai ɗauki tambaye shi akan wannan abun. Nasa Allah zai tambaye shi, kuma kai ma naka Allah zai tambaye ka. To tunda kai ma naka wajibi ne Allah ya ɗora ma, ibada ce, to idan zaka ibada yi ta kai tsaye. Idan wani abu ya zo ma bayan haka kuma riba kafa ce, shikenan. In wani abu ya zo ma haka bayan haka riba kafa ce. Amma idan ka ɗora cewa kayi ne dan ai ma, ya zama biki kenan. Sadaka lokacin da ba a yi ma ba kuma sai ka zama tashin hankali. An gane ko? Sannan kuma idan ka kyauta da niyyar din kai ba dan wani abu ba, shi kuma Allah fadar Allah ba ta rabuwa da kai, sai ta zo ma. Dr. Nura Abdullahi yake faɗa mai, yake ce mun ya ga wani daga cikin security na Bayero University. Ya ce in ka ga security ne ba wani abin nan ba yake da suna, bai karatu bai koma ba na a ce da suna ya zama babba cikin wani harkar, amma abin nan din. Ya ce shi kenan dai, amma dai yakan kula da 'ya'yansa, musu tarbiya, ya musu tarbiya, ya kula da su, ya kula da su, ya kai su makaranta, ya kula da su, ya kai su makaranta. Yana da kula da aiki, mutane suna son sa saboda kula da aikinsa. Sukan dan masa abin nan, ya yaranka, ya kaza, ka sa su makaranta, ka yi kaza akan irin wannan. Ya ta kula da 'ya'yansa. Saboda haka har ma wani lokacin sai ya ɗauke su ya kai su wajen makarantar da ba ta gwamnati ba ma, wani ya taimaka masa ya kai su. Saboda haka ce sai wata rana yana tsaye, sai wani ce da shi, wani ya yaranka ko? Sai ce wallahi suna makaranta, yanzu ma zan je a ɗauko ɗaya. Sai ce da ta kai, ya ce da shi, wani nan gaba fa zaka ce kuɗi, zaka ɗebi kuɗi. Ya ce saboda kana kula da yaranka wallahi, amma kana kai su kaza, ai nan gaba zaka za. Sai ce a'a. Ya ce mu ba muna yi ba ne saboda su ba mu, kuma muna yi ba ne saboda wannan, muna yi ne saboda Allah ya ɗora mana nauyin mu yi. Saboda haka wannan abin da Allah ya ɗora mana na wajibi na tarbiyya muke, ba ruwa na ya kawo mun wani abu ko kare bani wani abu ko kan samu wani abu ko kan samu wani abu, ni dai a wajen Allah na fita na yi abin da aka ce in yi, shikenan. Ya ce wata rana, ya ce in ji Nura Abdullahi yake ce mun, sai na gan shi kirshin ce da shi, wane ya kana gidanka ne har yanzu kwana biyu bana ganin ka cikin gidan jami'a? Ya ce a, ya ce wallahi bana nan. Ya ce ai ɗaya daga cikin yarinya ta samu aiki, yake da suna ta gina min gida a nan ɗan bare, yanzu yake da suna ina nan. Ya ce ka ga riba kafa, ya kyautata zatansa ga Allah cewa shi yana yi ne ba don wani abu ba, sai kuma Allah ya biyo shi da abu. An gane ko? Ya ce wallahi yana nan, ya ce yarsa ta gina masa gida a ɗan bare, yanzu yana nan ya je ya tare a gidansa, ya fi gidan jami'a. Sai haka lamarin yake. An gane ko? Kafa bil mar'i an isman an yudayya man yaqutu. Ya isa wato mutum wato isman zunubi an yudayya man yaqutu, wato ya tozarta wanda yake wato ɗaukan nauyinsa. Saboda haka idan an ce da kai azzadu, guziri da rahila, sai ka kula da shi. Ka guzirin da zaka fari a gidanka a zauna lafiya. An gane ko? Da kuma kai wanda zaka tafi, sannan kuma da abin hawa. Wannan duk fiqihu ne muke karantawa a yanzu a zamani yake da suna sai an ce da kai ina visa, ina kaza, ina kaza, ina kaza ko daga zan ma ba za ta samu ba sai da dai wannan kuɗin sannan za a samu shi ko. Kaga dai sai ka tanadi irin waɗannan abubuwan inda za su kai ka tukunna. Ba hanyar da za a ce kai mutum ya kama hanya ya tafi, domin yanzu idan ka kama hanya ka tafi, kana zuwa wajen fallomu ma za su dawo da kai. Idan za ka shiga Chad sai da kai ba za ka shiga ba, domin ba ka da takardar shiga. Idan ka tafi nan ka tsallake yake da suna mutanen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da sauran lokaci? Ta, mu ƙara ko hadisi ɗaya ne ko? Ta, wannan a da ake suna irin abubuwa ne na malaman fiqh da suke faɗa, kuma mun tattauna shi da cewa wato shine abin da wato yake wajabta aikin hajji shine mutum ya sami guziri da kuma wato arrahila, sannan kuma irin abubuwan da ake bi yake da suna a zamani na hanyoyi na neman biza da kaza da kaza da wasu abubuwa da sauransu wanda suke sun zama su ne larura ta zamani, dole sai an yi su. Mutum dan kana da kuɗi, kana da hali, ba za ka ci kawai na riƙe hanya ba, na sai mota jeep, na surya kaza, shikenan bari in kama in tafi. Ko jirgi kake da shi sai ka nemi na damar tafiya tukunna, sai ka nemi hanyar da za a buɗe ma tukunna sannan ka shiga. In ba ka ba sai a hana ka wato shiga ka je ka aiki da suna ka sauke fararen. Allah madaukakin sarki ba mu damar saukewa. Allah kuma madaukakin sarki Duk wanda bai da halin yi, Allah madaukakin sarki ya buɗa masa. Allah madaukakin sarki ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka yaye mana waɗannan abubuwan da suke jawo hana zuwan na zamani, ga sunan da yawa. To, wa abi ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam laqiya rakban bir rawha'i فقال من القوم؟ فقالوا من أنت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرفعت إليه امرأة صبيا فقالت ألي هذا حج؟ قال نعم ولك أجر. رواه مسلم. Wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama laqiya rakban bir rauha'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da wasu karoka, wasu ayari, bir rauha'i, a wato wani gari wanda ake ce masa ar-rauha. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani gari ne kusa da Madina kamar yadda malamai suka faɗa, an gane ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faƙala, sai ce manil qaumu, su wane ne waɗannan mutane? Ƙalu, sai suka ce almuslimina, musulmai ne. Suka ce ai musulmi ne. Faƙalu, sai suka ce man anta sallallahu alaihi wasallama. Suna tambayar wa mai kuma wannan aikin suna mun faɗi mu musulmai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai kuma wane ne? Su ma suka tambaye shi. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki mai tsira da amsin Allah su tabbata a gare shi ya ce, faqala, sai ce rasulullahi, sai manzo Allah ya ce manzon Allah ne, ya ce manzon Allah ne. Farafa'at ilaihim ra'atun sabiyan, sai wasu daga cikin mutanen ta ɗaga masa ɗan ƙaramin yaro. Wa qala, sai ta ce ali hadha hajjun, shin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wato zai iya yin aikin haji? Qala na'am, sai manzon Allah ya ce eh, walaki ajrun, kina da lada, kuma kina da lada. Malamai suka ce ko dai tana da ladan tafiya tare da shi da yin aikin hajjin tare da shi da yi masa wasu abubuwan da shi ba zai yi ba, an gane ko? Ko kuma a'a, ladan tambayar da ta yi shi karan kansa saboda mutane su amfana, gashi har yanzu muna amfana, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an gane ko? Ko kuma a'a, duk ladan guda biyun gaba ɗaya, ladan ɗaukar sa ɗin da ta tafi da shi za ta je ta yi aikin hajjin tare da shi, da kuma ladan wato wannan tambayar ta yi. Malam Alƙali Iyad, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa faɗin ta da take cewa da manzon Allah ya tambaye su manul qaumu, su wane ne? Suka ce musulmai ne. Yace wataƙila laqiyahum laylan, ya haɗu da su ne da daddare, falam ya arifu, saboda haka su ma ba su san manzon Allah ba ne, shi ya suka tambaya wane ne, an gane ko? Yace kuma a'a, da rana ne, amma ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sun musulunta. Aka yi lokacin aikin hajji ya kuma suka tafi, wasu ma suka tafi za su tafi da zugansu don su je su yi aikin hajji. Ya ce haka, ya ce za ta iya yiwuwa ko dai da daddare ne ba su gane shi ba, ko kuma a'a, da rana ne amma su musulmai ne, sun musulunta, wasu kabila ce suka taho suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya ba su san shi ba, sai suka tambaye shi wane ne kai? Wani na nuna ma irin halaye na ƙwarai na girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma kaskantar da kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma tarbiyyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manil qaumu, suwaye? Suka ce musulmi ne. Ba su ɓoye identity ɗinsu ba, a duk inda suke a duniya za su ce su musulmi ne. Min garibi, irin wato abun mamaki da na ji, shi ma wanda yake ba da labari, Allah ƙara masa lafiya, ya ce shi ma abun mamaki, ya ce ya ta faɗa a gidan rediyo. Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ƙara masa lafiya, ya ce wai wani ya rubuta masa takarda, wai malam muna aiki da arna da yawa da sauransu da kaza, na ringa ɓoye cewa ni musulmi ne, in ɓoye abin sallah da sauransu, sai ya koma gida tukunna ya je kar a ce yake suna san shi musulmi ne. Malam ya ce abin mamaki, ce ne ta faɗa, ne ta faɗa a gidan rediyo, ka ɓoye abin nan ɗinka, kai wane ne kai? Raunin da shashancin da sakarcin har ya kai haka. Ni kaina abin mamaki na ji ce yana daga cikin abin mamakin da na ji. Shi ma ya je yake faɗa mu, ya ce shi na daga cikin abin da mamakin tambaya da ya ji irin wannan tambayar da aka yi masa kuma a gidan rediyo. Kaga su suka ce su waye, ba su ce mu 'yan kabila kaza ba, 'yan gari kaza, 'yan kaza, kawai suka ce musulmi ne. Shikenan. A lokacin da akwai arna da yawa wanda za su iya kawo musu Hari, ana yaƙi ko, amma duk da haka su wane ne su? Musulmi ne. Suna izza da wannan, suna jin wannan. Ba abin da ya fi a ce Allah maɗaukakin sarki ya yi ka musulmi kuma ka mutu musulmi, ba abin da ya fi wannan. Ku duba Annabi Yusuf da irin abu halar da ya sha da irin abin da ya samu a duniya da komai, amma addu'arsa: rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawili al hadith fatir samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka kashe ni ina musulmi. Annabi Ibrahim da ɗansa: rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Zaka ba abin da yafi wannan daɗi a ce Allah yake musulmi. An gane ko? Amma kuma yana ɓoyewa shi a ce shi musulmi ne, shi yana ɓoye duk wani identity da yake sunan shi musulmi ne, shi yana ɓoyewa kada ce na me, saboda me? Lokacin da wani yake bunna arnancinsa da shakiyancinsa da barnarsa da menene ɗinsa, kai kuma a lokacin ki da suna saka ɓoye naka, fito a fili kai kaza ne. Suka ce mu musulmi ne. Sai suka tambayi kuma kai wane ne? Suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ku duba halaye irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da girma mai girma kamar aiki aki bai ce a ni ba ku san ni ba, ko kuma ni za ku ce min ni waye ko? Da yanzu wataƙila ka sami gwamna ka ce da shi kai waye, sai kai ni ɗin ko wani ciyama ko wani kaza ko menene da sauransu. A sai ka irin wannan. Wani yayan yake ba labari, yake cewa wani daga cikin irin yan wasan Hausa ɗin da yake cewa sun haɗa a hanya, yake suna suka haɗa a hanya, ya ce ban san ma ni yana hanya ba, mun taho da juna muna hanya a kasuwa, ya ce sai muka bugi juna. Ya haka, ya ce ya buge da na buge shi, ya ce sai na jiyo in ce irin malam ya haƙuri ɗin nan, ya ce kai ka san ni wane ne kuwa? Ya ce sai na ga fuskarsa, ya ce na san shi a cikin wasan Hausa, sai na ce kai banza ne, sagafarallah, auzu billah. Shi shikenan. An gane ko? Ba tarbiya, ba tarbiya. Sai ka fito da kai waye kai, sai ka nuna kai wane ne, menene kai, ba dan adam ba ne kai ne dai, shikenan ko? Masiruka ila turab, ƙarshen ka dai abin da ka kasa, sai kuma me? Ƙarshen ka abin da ka kasa, ba za a ce ayi kabarin ka a sama ba ko? Ba za ta yi ba. Ƙarshen ka dai yake da suna a saka a ƙasa. Ko me aka saka, in akwatin gwal dai aka saka, sai dai an je an binne da a ƙasar. In a akwatin gwal aka saka, sai an saka a ƙasar da an rufe, an tafi an bakka. Ta faɗan ba wani abu ba ne, amma ku duba kima da girma da irin tawazu ta wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man alqawm? Almuslimuna. Man anta? Yace rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koyi saukar da kai da kaskantar da kai da tawazu. Ba abin da ya fi daɗi a duniya wato irin ka ɗaukanka ba komai ba, ka kwantar da kanka, domin ba abin da zai ringa damunka, ba abin da zai dame ka, ba wani abin da zai iya cutar da kai dan bai girmama ka ba, ko ya ma kaza, ko ya wulaƙanta ka, ko ya kaza da sauransu. Kada ka ɗau wulakanci a matsayinka na mutum ko kaɗan, kar ka ɗauka, domin Allah madaukakin sarki ya girmama ka. Wala qad karramna bani adama. Kada ka ɗau wannan, kada ka ɗau wannan. Amma kai kuma kasantuwar abin amma ba zai taɓa zuciyarka ba, ka ringa ganin kai waye aka yi ma wannan, ba za ka sauke, domin kai ba komai ba ne kai. An gane ko? Mutum ya zama yana kaskantar da kai, yana saukar da kai, yana da kyau ƙwarai da gaske. Hali ne mai kyau, kuma halin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, wanda yake dace, ɗabi'a ce mai kyau, duk mu sunfanta da ita. Farafa'at ilaihim ra'atan sabiyan, farafa'at ilaihim ra'atun sabiyan, wato imra'atun, wata mata, rafa'at ilaihi sabiyan, sai ta daga wato wani ɗan ƙaramin yaro yana hannunta, ta ɗaga shi. Ta fahimci manzo sallama: ali hadha hajj? Wannan ma wato yana da aikin haji idan yayi. Kaga wato irin hirs, kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan karuwa a kullum su sami ilimi. Mace ce ta taho da yaron, amma tana so ta san ilimin, kuma shi ma ta san cewa zai fa'idanta da wannan abin ko kuwa. Ta ɗaga shi, rafa'at ilaihim ra'atun sabiyan, ta ɗaga shi.
Shin wannan ma yana da aikin haji? Kala na'am. Sai manzo Allah ya ce eh, walaka ajr, tana da lada. Ga ladan tambayar insha Allah, ga kuma ladan wato aikin haji da ta yi da shi. Wal hadisu, sanadi ke cewa hadisin dalilun, dalili ne annahu yasihhu hajju sabiyyi wa yanaqidu sawa'un kana mumayyizan am la. Yake cewa lalle wannan hadisin dalili ne da yake nuna cewa wato hajjin ƙaramin yaro ya inganta, wa yanaqidu kuma wato yayi, sawa'un kana mumayyizan, yaron nan ya haura shekara 7, amla ko bai kai haka ba, domin mumayyiz shine ɗarin da kai shekara 7. Ai su fa'ala waliyuhu anhu ma yaf'alu al-hajj, ta yadda wato amma ya fa'alul alhajj, wato ta yadda waliyinsa ya aikata masa irin abin da ake yin aikin hajji. Je ya ce to yi wanka nan wajen, sayi kaza, yi ihrami ce ne kaza, je ka yi ka yi, shikenan ya tafi da shi ya ce yi dawafi yi, ko kuma a'a ya ɗauke shi ya zagaya tare da shi, ya je ya ce to mu yi sa'ayi nan ma yi tare da shi, ya je wajen jifa ya ce to yi jifa, riƙe hannunsa a jefa, duk irin wannan abubuwan da sauransu ya yi da shi. An gane ko? Wa ila hadha dhahabul jumhur, ya ce haka mafi yawancin abin ke suna mafi yawan malamai suka tafi haka, amma suka ce walakin la yajzuhu an hajjatul islami, sai dai idan ya girma sai ya yi wanda ya sauke na farali. Saboda me? Saboda hadisin da Ibn Abbas yake rawaito, ayyuma gulamun hajja bihi ahluhu thumma balaga fa alaihi hajjatun ukhra, yake cewa dukkan wani ɗan ƙaramin yaro wato wanda hajja bihi ahluhu, iyalinsa suka yi wato hajji da shi, wato sun balaga, sannan ya balaga, fa alaihi hajjatun ukhra, zai sake wani aikin hajji, domin wancan aikin hajjin da yayi aikin hajji ne wanda yake wato aka yi da shi, an gane ko, niyyarsa yi masa akai, an gane ko, sannan kuma a lokacin bai zama wanda aka rubuta masa wato littafi ba, an gane ko. Saboda ta gairar mukhadab kana an kamar yaron da aka zo masallaci ne aka sallah tare da shi da sauransu, kaga wannan sallar an yi ta dan neman kusanci da lada da kuma wato a tarbiyyatar da shi akan yin sallar, amma kaga ba lokacin da aka rubuta masa ba ne, an gane ko. To haka shi ma aikin hajjin wancan idan yayi insha Allah subhanahu wataala yayi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haka kuma malamai yake da suna suka gane a cikin faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai dai idan ya balaga kuma wato zai sake hajji na musulunci. Sai mu dakata daidai a nan wajen, abinda muka faɗa Allah madaukakin sarki ya karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.